كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وإيجاب النية في الوضوء.
Hakana wanda ya san mazhabar Imam Malik da Imam Shafi'i ya san daga mazhabarsu ne wajabta yin alola wato a cikin sallah.
إيجاب النية.
Wajabta niyya a cikin alola.
نعم.
Babu alola in ba a yi niyya ba.
نعم. واشتراط الولي في النكاح.
Kuma wanda ya san mazhabar Imamuna Maliku da Imamuna Shafi'i ya san cewa mazhabarsu ce cewa wali a aure sharaɗi ne.
Na'am.
Dole sai da shi.
نعم. وأن أبا حنيفة يخالفهما في هذه المسائل.
Shi kuwa Al'imamu Abu Hanifa ya saba da su a cikin dukkan waɗannan matsaloli da aka ambata.
نعم.
Tun daga matsalolin da aka ambata jiya, matsalar da aka ambata jiya ta batun ƙisasi, har zuwa kan wannan batun niyya a alula.
نعم.
A Hanafiya ba sai ka yi niyya ba in za ka alula.
نعم. نعم.
Alularka ta ƙudur ko babu niyya ko babu niyya.
نعم.
A Hanafiya.
Algabta.
Haka kuma a Hanafiya wali ba sharaɗi ba ne.
Wane mutum?
Da haka aure zai iya ƙudurwa ko babu wali a Hanafiya.
Wane mutum? Wa ghayruhum.
Da waninsu.
Mimman lam yashtagil bi mazahibihim.
Waninsu kuwa.
Na'am.
Wa ghairuhum, waninsu kuwa.
Mimman lam yashtagil bi mazahibihim.
Wato wani malaman waɗannan mazhabobin guda biyu, Malikiya da Shafi'iya, daga wanda bai shagala da sanin mazhabobin ba.
Na'am. Na'am. Wala rawa aqwalahum.
Bai ma ruwaitar da zantukan shehunan waɗannan mazhabobi ba.
La ya'rifu hadha min mazhabihim.
Bai san wannan hukunce-hukunce ba daga mazhabar tasu.
Fadlan amman siwahu.
Ballantana wani wannan.
Na'am. Wa inda zikrina ahada hadhihi almu'jizati.
Yayin ambatanmu ga ɗaiɗawan waɗannan mujizoyi na aikin Allah da za mu biyo ɗaya bayan ɗaya,
Nazidu al-kalama fiha bayanan.
Za mu ƙara wannan wato magana ta mu a nan, za mu ƙara mata bayani insha Allah ta'ala.
Na'am.
Kafin mu shiga fasali, Jiya Juma'a mun sake gabatar da addu'a ta musamman karo na biyu
Allah gafarta mana. Na'am.
ga ruhin ita mahaifiyarmu Umul Anwari, wacce aka fi sani da Saida Baba, a munasabar cikata shekara 7 da wafati.
Na'am. Na'am.
Kamar dai a wancan karan na farko, ina daɗa roƙon masoya inda duk suke, abinda duk Allah ya huwace za a yi na aikin alkhairi ko neman lada ko addu'a, ina wannan barar a taya mu da ƙoƙarin nauye mizaninsu. Wanda zai salati, salatul fatihi ce za ka yi, salatul sabi'i ce za ka yi, salatin Tunajjina ce za ka yi, wata salatin ce daban, da la'il khairatin ne su kutum za ka sauke, a Alƙur'ani ne za a yi saukarsa, wasu surori ne daga Alƙur'anin, wasu hizibai ne daga Alƙur'anin za a samu a karanta a bayar da ladan gare su, nafila ce za a bayar da ladan, a sadaka ce za a bayar da ladan. To ina bar wannan hidima a wajen masoya ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ba mu albarkacinsu.
Amin.
Kuma addu'a ta kullum gare ni, Allah ya amsa mana ita.
Amin.
Kullum addu'a ta, Allah ya baka masu yi maka.
Allahu akbar.
Sannan aka ɗanyi wani abu da ta ji daɗinsa, to babbar addu'ar ta bayan sanya albarka, to addu'ar ta, to kai ma Allah ya baka masu yi maka. To Allah ya amsa alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Bayan nan, ajiyan dai Juma'a, ƙazamin al'amari ya faru a Baitul Maqdisi.
Ya salam, ya salam.
Alƙibla ta farko ta musulmi, ko masallaci na uku a daraja a musulunci.
Na'am.
Masallacin Al'aqsa, masallacin da aka yi Isra'i da Miraji da ma'aikin Allah zuwa gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masallacin da Isra'in ma'aikin Allah ya tike zuwa gare shi, mirajinsa kuma ya fara da gare shi. A jiya Yahudawa sun yi aika-aika, masallata da suka yi dafifi a wannan masallaci mai albarka ba su taka ba, ba su zubar ba, kamar da Allah yake faɗa wa ma naqamu minhumu illa an yuminu billahi al-aziz al-hamidi. La ilaha illallah nan kurin ita suke ƙi, babu laifin tsaye babu na zaune. Sojojin Yahudu suka je suka auka musu, suka dinga bunka musu tiya gas, suna dukansu da kulaki, suna harba harsashi. Wajen mutum 10 jiya suka yi shahada, wajen sama da mutum 200 aka raunata su, kuma aka kama zulman wa'udwanan tsantsar musulmi mai imani wanda ba abin da ya kai shi, ba shi da wani laifi, kurin ya je masallacin Al'aqsa yana gaida Allah. An kama mutum sama da 400, an danƙara su a kurkuku. To Allah ya isar mana.
Amin.
Allah ya kawo mana ɗauki.
Amin.
Kuma ga su ‘yan uwanmu da wannan abu yake faruwa gare su, Falasɗinawa, su albishirinsu.
Na'am.
Dama shaida Sayyidina Rasulullahi a wannan al'umma tasa, shaida iri ɗaya ya bayar ga al'umma guda biyu. Ya bayar da shaida gare mu mu 'yan Afirka, kuma ya bayar da shaida ga su 'yan Baitul Maqdisi. La tazal ta'ifatun min ummati zahirina 'ala al-haqqi la yadurruhum man khalafahum ila qiyamis sa'ati. To mutum biyu ma'aikin Allah ya ba wannan shaida. La tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'ala al-haqqi la yadurruhum man khalafahum ila qiyamis sa'ati. Wasu jama'a daga al'ummata ba za su gushe ba suna masu rinjaye a bisa gaskiyar da Allah ya tabbatar da gadiyinsu a kanta. Ko da a zahiri za a ga an fi ƙarfinsu ba, amma a haƙiƙar lamari aƙiba gare su take. A kwana a tashi su Allah zai wanzar, su Allah zai ba galaba, su Allah zai ba wa nasara.
Insha Allah.
Ma'aikin Allah ya ce kuma saɓawar wanda ya saɓa da su ba za ta taɓa cutar da su ba.
Allahu akbar.
Su wane ne? A wata rana ma'aikin Allah ya bayar da wannan kyakkyawar shaida gare mu mu 'yan Afirka, ya ce hum qaumun bil maghribi. 'Yan Afirka kenan.
Na'am.
Mu ne a Maghrib. Wannan hadisi yana nan, ina can zama mu zo shi a cikin ma akhbara bihi min al-ghuyubi.
Na'am.
Za mu sake zuwa kuma za a ji inda alƙali yayyan yana ya ta haƙiƙi akan hadisin. To sannan kuma wata rana ma'aikin Allah da ya bayar da wannan shaida aka ce suwaye, ma'aikin Allah ya ce hum qaum bi Baitul Maqdis.
To wai.
Ma'aikin Allah ya ce jama'a ne da suke a Baitul Maqdis.
Allahu akbar.
Da haka da mu da Falasɗinawa mu ma'aikin Allah ya ba wannan shaida. Mu shugaba sallallahu alaihi wa sallama yau wannan albishara. Da haka albishirinmu kuma albishirin Falasɗinawa.
Da wannan hali da kuke ganin mu a ciki na rauni, na rashin gata, na rashin galihu, na rashin mataimaka, na rashin masu dafawa, amma dai al'aqibatu lil muttaqina, kyakkyawan ƙarshen insha Allah namu ne. Galaba dai a ƙarshen lamari, duk irin matagogun da za a yi, duk irin artabun da za a yi, duk gaganiyar da za a yi, ƙarshen lamari dai insha Allah mu ne da galaba, mu ne da nasara. Haka ya bayar da wannan shaida gare mu, mu 'yan Afirka masu tsare da gargajiyar addinin Musulunci lafiyayye tsantsantacce irin wanda muke riƙe da shi ɗinnan, muke ta gwagwarmaya akan tsare shi, akan kare shi. Haka na kuma ya bayar da wannan shaida ga su 'yan uwanmu musulmin Falastinu, Falastinawa. Da haka da yawun al'ummar musulmi Muhammadawa na Najeriya baki ɗaya, ko na ce ma na Afirka baki ɗaya, muna Allah wadai da waɗannan miyagun bayi, waɗannan la'anannun bayi Yahudawa, maƙiya Allah, maƙiya ma'aikin Allah, maƙiya musulmi, maƙiya musulunci, da suka yi wannan aika-aika a Baitul Maqdisi a jiya a ranar Juma'a. Al'ummar musulmi suna cikin masallacin Baitul Maqdisi suna gaida Allah, suna tsakiyar sallah, suka auka musu, kai musu wannan aika-aika. Domin Allah wade da dukkan wata kakkausar murya, da fatan insha Allahu in Allah ya daka za ce garin tone-tone za ta tono abin da zai kawo ƙarshen ta ba da jima ba insha Allah.
Allah ya danke su.
Dan ni kamar da na gaya muku a ranar farko na buɗe wannan karatu, a waɗannan kwanaki irin abubuwan da nake karanta da suke faruwa a duniya, musamman duniyar musulunci, ina ganin muna dab da artabu tsakanin rundunar Mahadi da rundunar Dujal, artabun da zai fatattaki Yahudawa daga Baitul Maqdisi, ya ragargaza su, ya mutsitsike su, a gama da Yahudawa na bayan duniya baki ɗaya. Za su gama damfami, su gama dandazo a Baitul Maqdisi, kuma za a mutsitsike su a can, za a kawo ƙarshen su, duniya duk ta huta da su. Ni ina jin ƙanshin faruwar wannan a rayuwarmu. Alamu duk suna nuna haka. Magana ce mai faɗin gaske, mai rassantuwa sosai, amma wannan ita ce kulasarta.
Allah ba mu nasara.
Amin. Abu na uku da zan cika sa da shi kafin mu shiga karatu ko mu ci gaba da karatu, nasiha dai da nake ta wajaharwa a waɗannan kwanaki. Na ga abu ƙazami jiya a Facebook, a irin waɗannan ruɗaɗɗun yara halakakku waɗanda sun nausa a cikin dajin halaka, suna zaton wani aikin kirki suke, suna zaton wata shiriya suka cafka, ba san sun gama rubta a kwazazzaban halaka da ɓata ba, wanda muddin ba Allah ne musu ta goma shi suka farka suka watsake ba, ba za su farka ba sai a tsakiyar jahannama. Akan irin wannan hayaniya da ake ta yi ta sukan Bukhari, sukan Muslim, sukan irin hadisan da suka zo cikin Bukhari da Muslim da menene, wani yaro jiya ya yi post a Facebook, wai a ƙoƙarin ya nuna gaskiyar abin da suke a kansa da munin abin da Bukhari da Muslim suka rubuta, ya ɗauko irin zane-zane da maƙiya Allah, maƙiya ma'aikin Allah suka yi na cin mutunci, na tozartawa ga shugaban halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, ya ƙunsa a cikin wannan post nasa, ya yada, ya yada. Wai musulmi ne mai la ilaha illallah, wai ƙoƙarin wai kare manzan Allah yake, amma ya ɗauko katun irin wanda kafirai suka zana suka ci mutuncin manzan Allah da shi, Ya yada a Facebook, wai kafa hujja yake yi da wannan akan cewa ra'ayin da suke a kansa shine daidai. Ina nasiha, ina kira da dukkan tausasawa da dukkan lausasawa a matsayina na masoyi wanda nake kyautata zaton ana da kyakkyawar niyya, ana da kyakkyawan nufi, amma an saki hanya, an nausa dawa, an yi nisa ga barin tafarkin manzon Allah, kuma hadafin da ake so a cimma akasinsa ake yi. Maimakon kare manzon Allah, keta manzon Allah ake. Maimakon tsarkake manzon Allah, ƙazanta ma'aikin Allah ake da irin wannan salon da ake ɗaukowa. Abu ya tsallake a ga sauƙin amfani da ƙazaman lafuzza, a saki miyagun kalmomi, a saki miyagun ayyuka da ake tuhumar cewa wasu suna dangantawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana wayi musu raddi, ana ba su amsa, ana suka gare su. To yanzu abu ya wuce amfani da lafazi, yanzu abu ya kai ga haddin da a dinga ɗebo irin katun wanda Denmark da Faransa da sauran ire-irensu na kafirai suka yi a duniya, duniyar musulunci gaba ɗaya ta gobare, ta kasa zama lafiya. Yau a samu wasu daga cikinmu, daga cikin musulmi, kuma daga cikin masu da'awar ƙaunar ma'aikin Allah, daga masu da'awar kariya ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama su ne jaruman yaɗa wannan katun-katun da waɗancan tsinannu suka yi, wanda duniya ta kusan gobarewa saboda su. Ina imani ga mutumin da zai ka yadda ma ka iya kallon wannan abin? Wallahi baka da imani, ba mumini kake ba. Da niyya dai ka tsaya ka iya kalla, wallahi tallahi ƙarya kake in ka kira kanka mumini. Bare wai hakka kwafo, kai ne mai ƙarfin hali, mai ƙarfin rai da za ka iya tsayawa bayan ka gama kalla ka ƙoshi, kuma wai ka iya kwafowa ka sa shi a cikin wata sirin bahana da za ka yi ka fesa wa al'ummar musulmi, ka yaɗa wa al'ummar musulmi wannan kafirci. Tur da wannan kariya, tur da masu irin da'awar irin wannan kariya. Idan bisa rashin sani ne, gashi na faɗakar, na nusar, na yi nasiha, amma daga yau sai yau, wanda duk shegen tsinannen da ya sake ɗauko katun da aka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fesa mana shi a Facebook, to Allah ya tsine masa, Allah ya tsine masa, kuma Allah ya tajallin fushi a kansa. Kuma ga wanda duk ya sake yin irin wannan, ni ba ni zan ga musulmi me za su yi ba idan suna son manzon Allah, idan suna kishin manzon Allah. Wannan iskanci ne abin ya kai ga wannan haddin. Kana da ra'ayi, kana so ka ƙarfafi ra'ayinka, kana so ka nuna akan gaskiya kake, ka rasa da abin da zaka goyi bayan abin da kake a kansa, sai da wannan salon, sai da cin mutuncin manzon Allah, sai da tozarta manzon Allah, sai da keta alfarman manzon Allah. To musulmi su shiga taitayinsu. Dole fa komai kyan niyyarka, komai kyan manufarka, komai kyan da'awarka, komai da'awar kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dole a zaɓi lafuzzan da za a dinga amfani da su yayin kariya ga manzon Allah. Lafuzza ma dole a dinga zaɓa. Ko ku ƙi ni ko ku so ni, kuma wallahi sai na faɗa haka. Ba na tare da wanda ba zai dinga zaɓen lafuzza ba a cikin da'awar kariya ga manzon Allah, kowaye shi. Bare abu ya kai da haddin da Da da'awar kariya ga manzan Allah za a ɗauko katun da kafirai suka yi suka ci mutuncin manzan Allah a dinga yaɗa wa al'umma shi.
Subhanallah.
Tur da wannan aiki.
Subhanallah.
Amin, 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 amin. In ya so ku ƙi ni.
Allah ya gafarta.
Ku yaƙe ni.
Allah ya gafarta.
Ku tsine min, ku zage ni, duk abin da za ku yi ku yi. Amin.
Faslun fi ijazil qur'ani.
Wannan fasali kenan a cikin bayanin gajiyarwar Alƙur'ani.
Ilam waffaqana Allah wa iyyaka.
Ka sani Allah ya mana gamdakatar da mu da kai.
Anna kitaballahi al-aziza.
Cewa littafin Allah mabuwayi.
Mundawin ala wujuhin min al-ijazi.
Ya ƙunshi fuskoki mabambanta daban-daban iri-iri na da gajiyarwa ga dukkanin bayi.
Kasiratin.
Masu yawa.
Wa tafsiluha min jihati dabdi anwa'iha fi arba'ati awjuhin.
Wato tsantsance ta ta fuskar tsare nau'o'inta yana tsantsantuwa a cikin fuskoki guda huɗu.
Na'am. Awwaluha husnu talifihi.
Na farkonta shine kyawun tsarin zancensa, wato jeran zancensa da har hada kalmomin zancen.
Walti'amu kalimihi.
Da irin dacewar kalmomin zancen na Alƙur'ani.
Wa fasahatuhu.
Da kuma azancin zancen na Alƙur'ani.
Wa wujuhu ijazihi.
Da kuma sauran abin da yake ba wannan ba na daga fuskokin gajiyarwar Alƙur'anin.
Na'am. Wa balagatuhu al-khariqatu adata al-arabi.
Da gwaninta ta sa wacce take take ta al'adar zancen Larabawa.
Na'am. Wa dhalika annahum kanu arbaba hadha ash-sha'ni.
Wannan kuwa ya faru, Alƙur'ani ya buwaye su, Alƙur'ani ya gaji da su, Alƙur'ani ya gaji da su ba ma ta fuska ɗaya ba ta fuska biyu ba, ta waɗannan fuskoki da za a zayyana ambata na gajiyarwa, tare da cewa fa su Larabawa sun kasance su ne ma'abota wannan sha'ani na gwanin tazzanci.
Na'am. Wa fursanal kalami.
Su ne baradan nan na gwanin tazzanci.
Na'am.
A duk duniya ba wata al'umma da Allah halicce ta gwana a iya zance, fasaha da balaga da zalaƙa, ba wata al'umma da ta kama ƙafan Larabawa. In dai magana ake zancen zance ne, ana magana ne akan ita maganar kanta, to Larabawa sun sha gaban kowa a faɗin duniya.
Na'am. Qad khussu min al-balagati.
Ubangiji ya keɓance su a babin gwanintar zance.
Wal hikami.
Da kuma nau'o'i na azanci, azance azance.
Ma lam yukhass bihi ghayruhum min al-umami.
Allah ya keɓance su da abin da bai keɓanci waninsu ba da shi na daga al'ummatai.
Na'am. Wa utu min zarabati lisani.
Ubangiji ya ba su, wato ya musu baiwa a fagen kaifin harshe.
Na'am. Ma lam yuta insanun.
An ba su abin da ba a ba wani mutum ba.
Wa min fasli al-khitabi.
Ubangiji ya ba su da rarrabe, wato iya ƙwarewa cikin rarrabe zance filla-filla.
Ma yuqayyidu al-albaba.
Allah ya ba su abin da yake dabaibace hankulan ɗan adam idan ka tsaya ka kalli ka karanci irin zantukansu.
Na'am. Ja'ala Allahu lahum zalika tab'an wa khilqatan.
Su Allah ya sanya wannan a tare da su, wannan gwaninta da wannan azanci da wannan kaifin harshe, Allah ya sanya shi ɗabi'a ne ma a tare da su, halitta ce, wato shi ake cewa jibilla.
Na'am. Wa fihim gharizatun.
Ubangiji ya sanya wannan tada tada ce kafaffiya daga irin tadodin da Allah yake halittar bayi, yana ababen kafawa a cikinsu.
Wa quwwatun.
Ubangiji ya sanya wannan wani ƙarfi ne na musamman da yake ɓance su da shi.
Yatuna minhu ala albadihati bil ajabi.
Wanda a bisa barabuwa sai su zo maka da abu mai gigitawa, mai ban mamaki, ba da shiri ba, ba da tanadi ba, da tsarawa ba.
Wa yudluna bihi ila kulli sababin.
Kuma a bisa barabuwa sai su zo maka da abin da za su cimma dukkan abin da suke so su cin masa.
Fa yakhdubuna badihan.
A nan take a baraƙuwa sai su saɓi yin huɗuba.
Na'am.
Fil maqamati.
A matsayai da munasabobi iri-iri.
Na'am, wa shadidil khatbi.
Da al'amura waɗanda suke manya-manya masu matsanantan gaske.
Wa yartajizuna bihi bayna at-ta'ni wad-darbi.
Amma su zo maka da huɗubar da wato wanda ya zauna ya tsara ma ba zai iya zuwa da irinta ba.
Wane mutum?
Amma sun zo da ita a halin baraƙuwa, kuma a hali mabambanci, ko a halin kwanciyar hankali, ko a halin tashin hankali, ko a halin jin daɗi, ko a halin rashin jin daɗi.
Na'am.
Allah ya musu wannan baiwa.
Na'am.
Wani zubin a wajen a fagen yaƙi ma suke irin wannan gwaninta.
Wane mutum?
Sai su ƙanƙara maka huɗubar da wato in ba su ba, mutum ya zauna a cikin ƙuryar ɗakinsa ma ya ce zai iya tsara irin wannan ƙanƙararriyar huɗubar, ba zai iya ba.
Wane mutum?
Amma su a bagen daga ana jini tsar, a lokacin da mutane hankalinsu ma ba a tare da su yake ba, a irin wannan yanayin su suke iya tsara irin wannan gwaninta.
Na'am.
Su yi ta ko a tsarin huɗuba ko su yi ta a tsarin waƙa.
Na'am. Wa yamdahuna.
Su yabi wanda suke so su yaba a kowane irin hali, a halin tsoro, a halin kwanciyar hankali, a halin jin daɗi, a halin rashin jin daɗi.
Na'am. Wa yaqdahuna.
Su soki wanda suke so su soka a kowane irin hali suke.
Na'am. Wa yatawassaluna.
Su yi fadanci ga wanda suke so su yi fadanci a nan take, ba da sun tsara ba, da sun shirya ba.
Wa yatawassaluna.
Kuma su kai ga cimma biyan bukatunsu ta kan irin gwanintar da suka yi amfani da ita ta huɗuba ko ta waƙa.
Na'am. Wa yarfa'una.
Su ɗaga alƙadarin wanda suke so su ɗaga alƙadarinsa a nan take da kalmomi waɗanda suke ƙirgaggu, ƙidayayyu, wanda sun gwada gwaninta a cikinsu.
Wane mutum? Na'am. Wa yad'una.
Kuma su sirman yadda ko su don kwafar da alƙadarin wanda suke so su don kwafar da shi a nan take, ba da wani shiri ba, ba da wani dogon tanadi ba, a halin baraɓuwa.
Na'am. Fayatuna min zalika bisihri alhalali.
Su zo daga wancananka zance ko na zube ko na waƙa, su zo da abin da ya kamata a kira shi da sihiri, amma sihirin na halal.
Wane mutum?
Ai sihiri ne ake jefa soyayya, da sihiri ake jefa soyayya, a sa wani ya so wani, a jefa ƙiyayya, a sa wani ya ƙi wani, a raba tsakanin wani da wani.
Na'am.
To su ba sai sun yi sihiri ba za su yi haka.
Na'am.
In suna so su koɗa mutum, su wasa shi, ka ji kana son sa, yanzu harshe kurin za su yi amfani da shi. In suka zare kan sakalin harshen su, suka yabe shi, suka wasa shi, suka koɗa shi, sai ka ji kurin ba wanda kake so sai shi.
Wane mutum?
Ba wani sihiri da suka yi maka.
To.
Ba wani kiranye da suka yi.
Na'am.
Amma da harshen sai su kama zuciyarka.
Wane mutum?
In kuma gabar suke so su kunna ta, sai su amfani da makamin harshen. In suka kulla, suka kulla, suka kulla, yanzu yanzu sai ka ji gaba ta kaure.
Wane mutum? Wa yutawwiquna min awsafihim ajmala min simdil la'ali.
Suna sa'andamtawa daga irin wasabce-wasabcen da suka yi a zubansu ko a waƙarsu, suna saƙandamtawa wato sarƙoƙi kyawawa mafiya kyau daga irin sarƙoƙin nan na lu'ulu'ai.
Wane mutum? Fa yakhda'una al-albaba.
Sai su rinjaye hankula, su ribace su.
Na'am. Wa yudhalliluna as-si'aba.
Su biyar da abubuwan da suke mawuyata, masu tsauri, masu tsanani, sai su mayar da su bilis da amfani da baiwa harshe wacce Allah ya ba su.
Na'am. Wa yuzhibuna al-ihna.
Ihana. A nan take ta kan abin da za su tsara maka na zance ko asalin huɗuba ko asalin waƙa, sai su baje abin da ya jima, watakila ya yi shekara da shekaru na gaba da ƙiyayya.
Wa yuhayyijuna ad-dimana.
Su motso wato abin da yake danƙararre na ƙiyayya da gaba, wanda yana binne a cikin rawuka.
Na'am.
Yanzu yanzu in Balarabe ya saki wani baiti ko baiti biyu, gabar da an yi shekara 20 da mance ta, sai ya tuno da ita, sai ya tono ta.
Subhanallah.
Sai ta komo sabuwa.
Wane mutum? Wa yujarri'una al-jabana.
Idan suka tasa mutumin da yake Wato matsoraci, rago, idan suka dinga wasa shi suna koɗa shi, sai su mayar da shi sadaukin da wato sai an tona a cikin sadaukai irin jarumtar da zai gwada.
Wa yabsuduna yadal ja'd al-banani.
A nan take in suka saɓi waƙa ko suka sa zarangwana ta huɗu ba, mutumin da yake mai ƙarangiyar hannu. A yau na ji ana ta faɗa wata hikima. Ana cewa hannun jarirai. Hannun jarirai, 'yan siyasa suna faɗa wani abu wai hannun jarirai. To shi ma wannan azanci ne ko? Hannun jarirai.
Allah ga mutum. A shi
amma kuma ba mu aibata jarirai ba.
Kullum hannun jaririn a dunkule yake. A dunkule hannunsa yake gane shi.
Eh. To, wato dai ma'anar zuɗa da ƙarangiyar hannun da abin da ayo kuke cewa hannun jarirai.
Na'am.
To wanda yake mai hannun jarirai ko mai ƙarangiyar hannu, idan suka tasa shi a gaba, yanzu sai kaga yana zuba kamar girgije, sai hannunsa ya buɗe sha.
Na'am. Subhanallah.
Ya ta marka marka.
Wane mutum. Wa yusayyiruna an-naqisa kamilan.
A nan take abin da yake tauyayye sai su mayar da shi cikakke.
Wane mutum.
Abin da yake na tawaya a tare da kai, idan suka nannago wata gwanintar, wannan tawayar taka sai su mayar da ita wani babban abin alfahari a tare da kai.
Wane mutum.
Yanzu kamar wani balarabe, ku tuna min baitin da yake faɗa mana, da ya wasa wata ƙabila.
Na'am.
Wai ita anfun naƙa.
Na'am.
ومن يساوي أنف الناقة الذنب.
Na'am.
قوم هم الأنف.
Ƙabila ce a da wacce in aka kira sunan 'yan ƙabilar sai dai su dinga sunkui da kai, suna jin kunya sunan da ake kiransu da shi. Ana kiransu da wai hancin, amin, hancin taguwa. To al'adar Laraba wannan ya zama abun kunya, aibata su ake. Amma da suka samu wani gwanin na gwanaye da ya tashi yi musu kirari, sai ce ai su wato a wajen ɗaukaka su ne hanci, waninsu kuma jela ne. Da haka a cikin dukkanin Larabawa wace ƙabila za ka samu wacce ta kama ƙafar hancin taguwa, wanda a Laraba su ne hancin taguwa, sauran Larabawan kuma jela ce na taguwa. Kaga da ya wannan sai ya birkice aliyaha sai ya koma safilaha. Maƙasƙantan sai suka zama su ne maɗaukakan, maɗaukakan kuma aka don ƙofar da su aka mayar da su ƙasa. Ragowar Laraba sai ce a su ragowar ƙabilun Laraba su ne jelar taguwa, su ko wannan ƙabilar da yake wasa yake koɗa su ne hancin taguwa. Daga ran nan 'yan ƙabilar anfun naƙa inda duk suka sai su dinga ɗaga kai, suna wuwurga idanuwa.
Na'am.
Suna kallon mutane ɗaiɗai. Su ne anfun naƙa.
Wane mutum.
Bayan ada in sun zo an tambaya an ce daga wace ƙabila kake, sai mutum ya dinga ƙasa ƙasa da murya.
Na'am.
To kaga da me aka yi wannan?
Harshe.
Harshe. Gwaninta harshe Allah ya ba su.
Wa yatrukuna an-nabiha khamilan.
A nan take in suka yi amfani da harshensu ko zube ko waƙa, abin da yake maɗaukaki sai su mayar da shi maƙasƙanci.
Na'am. Na'am. Minhum al-badawi.
Akwai daga gare su wanda yake balarabe ne na ƙauye, balaraban ƙauye ne.
Na'am, zul lafzil jazli.
Ma'abocin lafazi wanda yake mai gwaɓi.
Wal qawli al-fasli.
Da zance wanda yake filla-filla.
Wal kalam al-fakhmi.
Da zance wanda yake gwaggwaɓa.
Wat tab'i al-jawhari.
Da ɗabi'a wacce take ta asali.
Wal manza'i al-qawi.
Da marƙar zance wacce take ƙaƙƙarfa.
Na'am, wa minhum al-hadari.
Sannan kuma akwai balarabe na birni.
Zul balagati al-bari'a.
Ma'abocin gwanintar zance wacce take mai ƙayatarwa.
والألفاظ الناصعة.
Da lafuzza waɗanda ke tsantsantattu.
والكلمات الجامعة.
Da kalmomi waɗanda suke masu tattarar da ma'anoni masu yawa.
والطبع السهل.
Da ɗabi'a wacce take sassauƙa.
والتصرف في القول القليل.
Da gwaninta a cikin zance wanda yake mai ƙarancin kalmomi.
Na'am.
Kuma mai ƙarancin alkulfati, alƙalilul kulfati, mai ƙarancin ƙaƙali.
Na'am. الكثير الرونق.
Amma mai yawan ƙaye.
Wane mutum? الرقيق الحاشية.
Mai araficin hashiya, wato geza.
Allah ya gafarta mana. وكلا البابين فلهما في البلاغة الحجة البالغة.
Dukkan wannan babobi na nau'o'in zancensu, da irin zancen larabawansu na ƙauye da irin zancen larabawansu 'yan birni.
Na'am.
To fa a kowanne, in ɗan birnin ne balarabe zai tsaya ya yi maka gwanin zance, idan ɗan wato balaraban ƙauyen ne zai tsaya shi ma ya gwada maka gwaninta harshe. To falahumal
في البلاغة الحجة البالغة.
To hujja mai isa makura ta tabbata gare su a cikin gwanintar harshen.
Na'am.
Da su 'yan birnin nasu da 'yan ƙauyen nasu.
Na'am. والقوة الدامغة.
Da kuma ƙarfi wanda yake mai ragwargwatsawa.
والقده الفالج.
Da kyauro wanda yake maraboci.
Na'am. والمحيأ الناهج.
Eh, wato abin da ake nufi da kyauro maraboci, wato a ajiye karan bara.
Allah ya gafarta mana.
Maharba, Karan bara kara ne da ake kafa shi, ake tsayar da shi, maharba su dinga baratarsa.
Na'am.
Su dinga wato auna shi.
Na'am, Allah ya gafarta mana.
Suna kai masa harbi.
Na'am.
Kowa a ga gwaninta harbin kowa, a ga wanda ya ƙware, a ga wanda bai ƙware ba.
Na'am.
To sai a ajiye kara, ƙwararrun in sun tashi kyauransu zai samu wannan kara, wanda kuma bai ƙware ba sai ya wuce ta gefen karan, amma ba zai samu karan ba. Wani zubin ma har alama za a yi a inda ake so a shi kansa karan ma, inda ake so kyauran ya caka. In gwaninta ta yi gwaninta.
Na'am.
Ba ko ina cikin karan ma ake nema ba. Idan gwaninta ta yi gwaninta, sai an ayyana wata gaba ita ake so a sama. To wannan karan da ake ajiya wanda maharba suke harbinsa, ko a fagen koyo ko a fagen gwada gwaninta, to shi ake cewa karan bara.
Na'am.
Karan bara. To nan wato kyauro maraboci sukan yi kamar a to amma wannan zai iya ɗaukan fuska biyu. Shi kyauro maraboci Ko a irin wannan ya zama a yi kacici kacici da karan, wanda ya samu ya harbi wannan kara ya zama ya canka, in wata ja'iza ce aka ajiye ya zama ya cinye ta.
Allah ya gafarta mana.
To ko kuma a canke da suna yin ta da kyamara daga al'adar jahiliya.
To na'am, Allah ya gafarta.
Wanda za a samu kyauro guda biyu a zuba a cikin Kwari.
kwari. Na'am.
Kibiya ita ce kyauro. Kibiya ita ce kyauro. To aka rubuta a guda, a rubuta if'al, ɗaya kuma a rubuta la taf'al ko wani abu makamancin haka.
Na'am.
To in aka saka wannan kyamare guda biyu a cikin ita, a cikin shi kwarin, sai a karkada, a karkada, a karkada, sai a ba wa mutum, sai a ce ya kau da idonsa, ya miƙa hannu ya zari guda. Idan mutum ya miƙa hannu ya zara, to idan ya zara ya dace da wanda ya fito da abin da ake so, kamar if'al, to wannan shine kyauro marabauci.
Na'am.
To ya zaro kyauro marabauci kenan.
Na'am. Idhul faliju.
Shine alqidhul faliju.
Allah ga mutum Allah.
Amin.
Wal mahya'un nahidu. Nahiju.
Da tafarki, turba wacce take an biyar da ita ta yi bilis.
La yashkuna anna al-kalama daw'u muradihim.
Laraba ba su taɓa kokwanton cewa zance sai yadda suka yi da shi ba, nasu ne sai yadda suka ga dama suka yi.
والبلاغة ملك قيادهم.
Ba su taɓa tambaba ko ɗar akan cewa gwaninta zance wato sun gama mallake ragamarta ba.
نعم، قد هووا فنونها.
Sun gama tattarar da fannonin gwanintar zance ta ko'ina, sawa'un zube ne ko waƙa ne.
واستنبطوا عيونها.
Sun yashe idanuwan zance gaba ɗaya, ba su bar wa kowa komai ba.
نعم، ودخلوا من كل باب من أبوابها.
Su Larabawa sun shiga daga ƙofar gwaninta ta zance, sun shiga da kowace irin ƙofa, babu irin ƙofar gwaninta da wacce Larabawa ba su karaɗe ta ba, ba su yi rawar gani a cikinta ba.
نعم، وعلوا سرحا لبلوغ أسبابها.
Sun hau tsorowar bene saboda isar matattakalan gwaninta, wato ƙololuwar gwanintar.
فقالوا في الخطير والمهين.
Da haka za ka samu Larabawa ba abin da ba su yi magana a kansa ba. Sun yi magana akan abin da yake babba, sun yi magana akan abin da yake wulaƙantacce.
وتفننوا في الغث والسمين.
Kuma sun gwada gwaninta da ƙwarewa a cikin abin da yake ƙanjamamme da kuma wanda yake wato mai ɓulɓul, wanda yake mai ƙiba, wato da abin da yake babba da abin da yake ƙarami.
نعم، وتقاولوا في القل والكثر.
Sun yi musayar zance a abin da yake wato kaɗan da kuma abin da yake mai yawa.
نعم، وتساجلوا في النظم والنثر.
Sun yi amshesheniya a cikin zube da kuma waƙa.
فما راءهم إلا رسول كريم.
To haka fa Laraba suke fa kafin zuwan Alƙur'ani fa, in dai a babin zance ake fa, su ne fa maƙurarsa, su ne Sidratul Muntaha. In dai magana ake ta zance aka samu Larabawa, to an je makura, an je magaryar tiƙewa. To fa ba abin da ya girgiza su ya firgita su fa sai zuwan jakada, manzo wanda yake mai girma,
رسول كريم. بكتاب عزيز.
Wanda Allah ya aiko shi da littafi mabuwayi.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Wanda gurɓata ba ta cin masa, ba ta zuwa gare shi, wala ta gabansa wala ta bayansa. Allah ya jibinci kare shi.
تنزيل من حكيم حميد.
Littafi wanda yake abin saukarwa daga sarki wanda yake gwani abin yabawa.
نعم، أحكمت آياته.
Littafi wanda Allah ya inganta ayoyinsa ya kyautata su.
وفصلت كلماته.
Ubangiji ya rarrabe kalmominsa filla-filla, dalla-dalla.
وبهرت بلاغته العقول.
Gwanin zancensa ta rinjaye hankulan dukkan masu hankula.
وظهرت فصاحته على كل مقول.
Azancinsa ya rinjaye ya bayyana burbushin dukkan wani zance.
نعم، وتضافر إيجازه وإعجازه.
Da gajistan kalmominsa da kuma gajiyar wannan na gwanintar zancen nasa suka ƙarfafi juna.
Wane mutum?
Zance ne wanda yake wato jawami'ul kalimi, kalmomi ne matattara, kalmomi ne 'yancin, amma ga tarin ma'ana. Bayan tarin ma'anar kuma ga salo mai ban mamaki, ga gwaninta kuma da aka yi amfani da ita. Kowace kalma a cikin zancen nan in ka ɗauke ta za ka ga an yi gwaninta a inda aka ajiye ta. Za ka ga babu wata kalma da ta dace ajiye a wannan gurin mafi kyau daga wacce Allah ya ajiye inda Allah ya ajiye ta. Kalma kalma in ka bi ta.
Wane mutum, wane mutum! Wata zaharat haqiqatuhu.
Wa me?
Na'am, wa majazuhu.
Haƙiƙar wannan littafi da kuma majazinsa suka ƙarfafi juna, suka dace da juna.
To na'am.
Yanzu yanzu ana yi maka bayani da salo na haƙiƙa, ba za ka san sanda kuma aka fita da kai daga wannan salon na haƙiƙa aka kuma koma amfani da salon majazi ba.
Wane mutum?
Ana amfani da salon majazi kuma sai a koma na isti'ara, ba za ka ji duk sanda ake wannan sauyi ba. Kamar irin motar nan wacce ta haɗu mai automatic, Wacce tana sauya giyan nan, sanda za ta sauya da giya ta farko ta shiga ta biyu, ta shiga ta uku, ta shiga ta huɗu, ta shiga ta biyar, duk ba za ka san sanda take sauyawa ba.
Subhanallah.
Sululukurin za ka ji kana tafiya.
Subhanallah.
To haka zancen Alƙur'ani yake gudana.
Allah.
Saboda tsabar gwaninta.
Allah.
A sanda zai sauya salo, yana magana da salon haƙiƙa, zai koma cikin majazi, ba za ka shaida sanda aka bar haƙiƙa aka koma majazin ba. Ana majazi za a bar wannan salon, za a koma isti'ara, ba za ka shaida cewa an bar majazi ne kuma an koma isti'ara ba.
Allah.
Ba za ka ji wata gambiza a ciki ba.
Allah. Wane mutum.
Amin, amin.
Wata barat fil husni mudali'uhu.
Wato maganan zancensa suka dinga gasa da juna a cikin ƙayi da kyau.
Wa maqati'uhu.
Sai ka rasa in ka karanto wannan aya ka ji yadda Allah ya faru ayar, in ka karanto ɗayar sai ka rasa mabuɗin wannan ayar shi ya fi na waccan ƙaye ko na waccan ya fi na wannan ƙaye.
Na'am. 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 Wata barat fil husni mudali'uhu wa maqati'uhu.
Da madatsin zancen nasa, gaba-gaba ta zancen nasa, sai ka rasa gabar wannan aya ita aka fi tafi ƙayatar da kai ko gabar waccan aya ita ce tafi ƙayatar da kai.
Na'am. Wato matsala'in ko maqta'in.
Eh.
Na'am.
Magana matsala'i kenan.
Na'am.
Wato mafara.
Na'am.
Mafarar zancen.
Allah ya gafarta mana.
Eh. Sai kuma wanne ne ya faɗa?
Maqta.
Maƙɗa shi kuma madatsa.
Na'am, Allah gafarta.
Shine kamar gaba.
Na'am.
Hmm? Wajen takhallusi kamar ya? A ai shi na gama muku ɗazu na yi zancen yanda yana amfani da wannan salo ya fita ya koma wannan salo, daga wannan salo a ya fita, ai ya gama wannan kuma. Yanzu kuma komowa ya kyan tsarin nasa, irin jeren zancen nasa da tartibin jeren nasa. Idan ka ɗauko aya sai ka rasa farkon ya fi ƙaye ko tsakiyar ko ƙarshen ya fi ƙayatarwa.
Wane mutum, wane mutum.
Farkon nata aka fi gwada gwaninta, ko ku a tsakiyar gwaninta tafi bayyana, ko ku a ƙarshen gwaninta tafi bayyana? Shine abin da yake bayani ana.
Na'am. Wahawat kullal bayani jawami'uhu wa bada'i'uhu.
Matattaransa da kuma ƙayatattunsa sun tattarar da dukkanin bayani, kamar da yake faɗa bilisanin arabiyyin Mubinin.
mubini. Na'am, Allah ya tawala. Wa atadala ma.
Ubangiji ya gwada maƙurar gwanintar bayani a cikin littafin, saboda ma'anarsa wara-wara, sai dai ga wanda ya jahilta ku.
Na'am. Wane mutum, wane mutum. Wa atadala ma ijazihi husnun nazmihi.
Kyawun tsarinsa kuma ya zama ya yi daidai wa daida cif irin yadda ya kamata tsakanin wannan sashi da wannan sashi. A aya guda ma dukkanin sassan nata sun zo daidai wa daida da juna. Ba za ka karanto aya ka ji farkonta ya yi bambarkwai da tsakiyarta ko da ƙarshenta ba. Haka ba za ka karanto sura ka ji ga waɗannan ayoyi sun yi daban, ga kuma waɗancan ayoyi su kuma sun yi gabas, waɗannan sun yi yamma, waɗannan sun yi kudu, waɗannan sun yi arewa ba. A duk inda ya tsara zancen sai ka ji zancen daga farkonsa har ƙarshensa Wato ya tafi akan tsari, akan saiti.
Mu'tadil. Ma ijazihi.
Tare da gajartar kalmominsa.
Wan dabaka ala kasrati fawaidihi mukhtaru lafzihi.
Abin zaɓin nan na lafazinsa.
Na'am. Wan dabaka ala kasrati fawaidihi mukhtaru lafzihi.
Ya kifu akan yawan fa'idodinsa.
Na'am. Wa hum afsahu ma kanu.
Sai ka rasa irin ma'anar Alƙur'anin tafi ƙaye ka, tafi baka ƙaye, tafi burge ka, ko a irin lafazan da Allah ya zazzaɓa ya iyar da waɗannan ma'anonin na Alƙur'ani su ne suka bi burge ka.
Na'am. Wa hum afsahu ma kanu fi hadha al-bab majalan.
Wanda wannan ga waɗanda suka san ɗabi'a harshe,
Na'am, alga malam.
ba ƙaramin ƙalubale ba ne.
Wane mutum.
Akwai ƙalubale tsakanin Ka ƙunsa wa zancenka irin saƙon da kake so ka iyar da shi, kuma ka kuma fito da wannan zance kuma akan wani salo na gwaninta na daban, mai jan hankali, mai ƙayatarwa, mai gigitarwa.
Wane mutum? Wane mutum?
Ƙalubale ne wannan ba ƙaramin gaske ba. Idan ka tsaya ka tara hankalinka akan gwaninta, akan burgewa ta tsarin zance da lafuzza, to a ƙarshenta sai ma'anar sai ta taɓu. Saƙon da shi lafazin da za ka tsara mai gwanintar, mai ƙayatawar kake saƙawar, saƙon da zai iyar, in ka ba da ƙarfi akan wato mabayyanar zahirin lafuzzan, to ba a direwa daidai kuma a cikin ma'ana, galiban sai ma'ana ta yi rauni. In kuma ka fi ba da ƙarfi wajen ka iyar da saƙon cif-cif, ma'anar taka ta isa irin yadda kake so ta isa, to galiban kuma sai ka haƙura da ƙawace-ƙawacen lafazi.
Gaskiya ne.
Amma shi Alƙur'ani daga mu'ujizar tasa sai ya haɗe tsakanin ƙalubalen nan guda biyu, ya baka saƙo iyakar yadda za a yadda saƙon kenan da lafazin da yadda saƙon, babu wani lafazi da za a iya yadda wannan saƙon irin yadda Alƙur'ani ya iyar da shi ya isa kamar yadda saƙon Alƙur'ani yake isa.
Wane mutum? Wane mutum?
Sannan kuma irin ƙawar da aka yi wa lafazin da yake ƙunshe da saƙon, ba za ka samu kuma wani gwani na gwana da zai iya ƙawata maka wannan ma'anar da wannan saƙon su isa cikin lafazi mai ƙaye, mai gwaninta, mai ban sha'awa irin yadda lafazin Alƙur'ani ya iya maka da wannan saƙo ba.
Wane mutum? Wane mutum?
Wannan ita ce cikakkiyar balagar, cikakkiyar gwaninta da mu'jizar ta Alƙur'ani.
Wane mutum? Na'am.
Amin.
Wahum afsahu ma kanu fi hadha al-babi majalan.
Su kwa Larabawa a wannan babi babban fagen da suka ƙware kenan.
Wa ashharu fil khidabati rijalan.
Kuma Larabawa sun kasance su ne mafiya shuhurar barade, gwanaye a cikin gwanintar tsara zance na khitaba.
Wa aksaru fi saj'i.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, sayyidina maulana Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wa aksaru fi saj'i.
Me?
Wa shi'ri sijalan.
Su ne mafiya musaya harshe a fagen saj'u, wato waƙa-waƙa wa
Na wa shi'iri.
Da kuma ita waƙar kanta.
Na'am. Aksaru sijalan.
Abin da na ƙaga mata kenan. Shi Saj'u waƙa-waƙa.
Waƙa waƙa. Ana gafata malam.
Wato zube ne wanda in ka kalle shi ta wasu fuskokin sai ka ga yana kama da waƙa.
To na'am.
Amma kuma ba waƙa ba ne.
Na'am.
To tunda ba waƙar ba ne, to sai na sa masa sunan waƙa-waƙa.
Ai lallai lallai.
Mai kama da waƙa amma ba waƙa ba.
To na'am. Na'am. Wa awsa.
Wannan tun malam yana nan ne wannan kankan ba.
Ai da gaske aka yi jinjina ba.
A ran da ne wannan a gaban malam, malam yana zaune, da ya ji na fassara saj'u da waƙa-waƙa, malam abin ya ba shi sha'awa, ya dinga dariya, ya ce wannan ba daga baki na ka samo shi ba. Man cewa kai a gaban ku aka yi wannan.
Na'am.
Allah ji kan malam.
Amin.
Allah ba mu albarkacinsu, Allah hore mana kwaikwaitawa.
Wa awsa'u fil garibi wal lugati maqalan.
Laraba sun fi kowa yalwar zance a cikin zuwa da baƙin lafuzza da baƙin kalmomi masu kuma burgewa, masu ƙayatarwa, masu kuma iyar da saƙo.
Na'am. Bi lugatihim allati biha yatahawaruna.
Da lugarsu da harshensu wanda da shi ne suke musayar zance da juna da wannan harshe.
Na'am. Wa manazi'ahum allati anha yatanadaluna.
Shi Alƙur'anin ya zo ya buwaye su da ainihin wannan harshen nasu, an gaya mana su waye su, A cikin gwanintar zance, a cikin azancin zance, a cikin wato ƙwarewa da zancen. Aka ba mu duk misalan da aka bayar, aka yi ishara, tashi girgiza su, ya tashi firgita su. Da me ya zo musu? Ba da Siryananci ya zo ya buwaye su ba, ba da Abarananci ya zo ya buwaye su ba, a da shi Larabcin kansa, wanda shi ne gadarar tasu, shi ne ƙololo abin da suka mallaka ɗin.
Na'am.
Aka zo garinsu kowane lokaci.
Wa muqarri'an lahum.
Yana mai ƙwarƙwasa gare su.
Bid'an wa 20 aman.
Shekara sama da 20, 20 da ‘yan kai.
Ala ru'usil mala'i ajma'ina.
Shekara 23.
Toi.
A bisa a bainar mala'i.
Na'am.
Ba a ɓoye ba.
Na'am.
Ba a saye ba.
Am yaquluna iftarihi. Qul fatu bi suratin mislihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin.
Suna cewa shi shugaba sallallahu alaihi sallama shi ne ya ƙagi alƙur'anin ne, shi ne ya ƙirƙire shi. To ka gaya musu ya Rasulullahi, ai irin yadda kake Balarabe, Larabawa ne su ma. Suna da awar sun iya Larabci, sun ƙware da Larabci, gwanaye ne na Larabci.
Na'am.
To su zo da irin alƙur'anin su ma. In dai kai ne ka zo da shi, to ashe su ma za su iya zuwa da shi.
Na'am.
Da haka su ma su zo da irin nasu alƙur'ani.
Wad'u man istata'tum min dunillahi.
Ubangiji ya ce kai na ma yi sassauci, na yi rangwame, ba sai ma ya ku ya ku Larabawan ba, duk wanda za ku gayyato, ku yi menene ake cewa? Taron dangi. Ko in za a yi irin abin nan na ya sakwata ake kiran wannan? Aikin gayya. In za ku yi aikin gayya, to ku gayyato duk wanda za ku gayyato ya zo taya ku. Ba ma mutane ba, ko daga aljanu ma za ku gayyato masu taya kun, ku gayyato su. Su zo su taya ku.
Sadiqin.
In dai magaskata ne kan cewa Alƙur'ani ba zancen Allah ba ne, zancensa ne.
Na'am.
Don in dai zancensa ne, ai kuma za ku iya zuwa da shi.
Na'am.
Ku zo da naku zancen kuma a gwara ga Alƙur'anin nan a gwada aji.
Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min misli.
To da aka yi musu ƙalubale da su zo da kamar Alƙur'ani, to tunda ba za ku iya zuwa da gaba ɗayan Alƙur'ani ba, to an yi rangwame, an yi sassauci, ku zo ko da gwargwadon sura 10 ne ma irin na Alƙur'ani, ku haɗu gaba ɗaya duk kaunu, ku haɗu ku zo da irin Alƙur'ani. To da nan ma aka ji an yi ƙus, ba wanda ya taga.
Ila qawlihi walan
Sai Allah ya ce to fatu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum. To an daɗa yin sassauci, an daɗa yin rangwame, ba sai sura 10 ba, a sura ƙwaya ɗaya ma ta Alƙur'ani. Da haka kuma a surorin Alƙur'anin kaga za ku iya ɗaukan duk, ba a ce sai Baƙara ba, ba a ce sai Ali Imrana ba, ba a ce sai Nisa'u ba, a ce sai Ma'ida ba. Kaga in suka ɗau Ƙul huwallahu ma ta yi, sura ce. Idan suka ɗau Inna a'taina ta yi, sura ce. Da haka wannan buwayar da Allah ya musu, ya yi musu buwaya ne da wato gwargwado mafi wato ƙarancin adadi na Alƙur'ani, wanda shine Suratul Ikhlas da Suratul Kautsar.
Ila qawlihi walan taf'alu.
Har zuwa faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, fa idh lam taf'alu.
Walan taf'alu.
Walan taf'alu.
Na'am.
To tun da gashi har zuwa yau ba ku iya ba, to fa ku tabbatar fa ba fa yanzu ne kuka gajiya ba kurin fa. Daga nan har abadan abada kun gama gajiyawa kenan. Kun gajiya a yanzu, to a gobe ma gajiyayyu kuke, kuma har abadan abada gajiyayyu kuke gaburan zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani.
Wa qawluhu qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an yatu bimithli hadha al-qur'ani al-ayata.
Haka na Ubangiji ya ƙwarƙwashe su, ya rankwashe su, ya ƙalubalance su, ya buwaye su da faɗinsa maɗaukaki, gaya musu ya Rasulullahi, inda mutane da aljanu gaba ɗaya za su haɗu su taimaki juna, su taya juna akan su zo da kwatankwacin irin wannan Alƙur'ani da muka saukar maka, to gaba ɗayansu da mutanen da aljanun gaba ɗaya sun gajiya, ba za su iya zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ko da shashinsu yana taimakon shashi.
Na'am.
وقوله قل فاتوا بعشر سور مثله مفتريات.
Eh, shine na gabatar muku da shi a can saboda ajeran ta
نعم، وذلك أن المفتري
Wannan kuwa daga abin da ma za mu fahimta fa, shi wani abin da yake abin ƙirƙira, abin ƙaga,
أسهل
shine mafi sauƙi daga abin da yake na asali.
ووضع الباطل والمختلق على الاختيار أقرب.
Kuma wato mutum ya ƙirƙiri ko ya kwaikwayi abin da yake wato na kwaikwayo ne, zai kwaikwaya, to wannan ya fi sauƙi, ya fi kuma rashin wahala daga abin da yake na asali. A nan abin da yake nufi, idan da a taƙadiri shugaba sallallahu alaihi wasallama shine ya ƙirƙiri alƙur'ani, shine ya ƙagi alƙur'ani, shi ya zo da alƙur'ani, da Allah ya ƙalubalance su da cewa in gaske ne, magaskata ne su a cikin cewa ma'aikin Allah shine ya ƙagi alƙur'ani, shi ya ƙirƙire shi, to su su zo da irin nasu alƙur'ani. To abin da yake so ya daɗa fito mana a nan, shewa alƙali, a wannan ƙalubalanta da aka yi musu fa, ƙalubalen da yake gabansu ba shine irin wanda yake gaban ma'aikin Allah ba a taƙadiri inda mun ƙaddara shine ya ƙagi alƙur'anin. Saboda ka zo ka ƙirƙiri abu ka ƙage shi ba tare da ka kalli na wani ka kwaikwaya ka koya ba, kurin kai ka aiwatar da ƙwaƙwalwarka da tunaninka da basirarka da hankalinka ka zo da abu, to a nan babban ƙalubalen yake. Amma kai ka ɓata lokacinka, ka aiwatar da ƙwaƙwalwarka da tunaninka da hankalinka da basirarka da hazaƙarka, cikin sauƙi wani zai zo ya kalli wannan abin da kai ya kwafa, ya yi fojere, ya yi najabu. To fa abin da aka ce su yi fa, alƙur'ani najabu fa aka ce su yi fa, najabu fa aka ce su yi fa ƙur'anin fa, amma najabin ya gagara.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Saboda ga na asalin, to su kalle shi su kwaikwaya su yi najabu.
Wane mutum?
Amma ya gagara.
Subhanallah, subhanallah.
Shine abin da alƙali a nan yake so ya nuna mana.
Na'am, alhamdulillah.
Amanan min al-ahwali
khayra alimi.
Bizilli su'ali ya tabibi
wa hakimi.
أجرني من النيران يا خير راحمي، وصلي على المختار من آل هاشم، شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا،